Gane bambancin zagi da ashar. Sahabbai suna zagi amma ba sa me? Ashar. To me zagi? Zagi shine duk wata magana da take nuna tawaya ga wani, sunanta zagi. Ba sai ka kira baba ko baba ba. An gane ko? Yanzu da zaka ce wawan banza, me wannan? Zagi ne. Lusari, me wannan? Zagi ne. Dan ƙauye, me wannan? Zagi ne. Dolo, me wannan? Zagi ne. Amma ɗan kaza kaza wannan fa? To wannan shine mutanen kirki ba sa yi. Abinda da yawan mu ba ma ganewa, duk wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi. Yayi wani abin da bai dace ba, haka sai annabi ya gaya masa dan ya shiga taitayinsa. Shi kuma zagin Bilalu yayi, ya ce ya ibn Sauda, ya dan baka. Sai annabi ya ce a ayyartahu bi ummihi, yanzu zaka ci mutuncinsa hadda babarsa, innaka imru'un fika jahiliya, lalle kai mutum ne wanda har yanzu akwai ɗabi'un maguzanci a tattare da kai. Abin zai daɗa fitowa fili idan muka karanta hadisi kudusi cikin Sahih al-Bukhari. Allah subhanahu wataala ya ce yasubbu ibn Adam, dan adam yana zagi na, walaysa lahu zalika, kuma bai dace ya min haka ba, in ji Allah. To shin shi Allah yana da iyaye ne bare ka ce ana kama iyayensa? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To shi da kansa Ubangiji sai ya fassara me zagi, ya ce shine dan adam ya ce ba ni da ikon in maido da halittarsa bayan ni na halicce shi farko. A wani kaulin, a wata ruwayar ya ce yasubbu dahar, zagin zamani da yake jingina wa zamani tawaya, zamani ya lalace, zamani kaza, zamani kaza. To kaga zagin zamani ma'ana tauye zamani da jingina masa wani abu mara kyau shine zagin Allah, domin Allah shi ke juya zamani. Da haka mu gane bambancin zagi da ashariya. Mutanen ƙwarai suna zagi amma ba sa ne ashariya. Da haka Umar ya zo yana zagin Qurayshawa, ma'ana yana ce da su Allah wadaransu, amma an yi asarar haihuwa, amma kaza, amma kaza, ya nemi musu munanan addu'o'i, shine zagi. To haka a hadisin Abdullahi dan Umar da aka ce ya zagi ɗansa Bilalu, fasabbahu sabban sayyi'an, ya zage shi mummunan zagi, ma'ana ya kausasa masa wajen faɗa, shashashan banza, mara hankali, dolo da makamantan haka, amma ba a shari'a ba. Da haka Umar yana zagin kafiran Qurayshawa. To a nan su yake zagi ba abin bautar su ba. Mu gane bambancin zagin kafiri da zagin abin bautar kafiri. Zagin abin bautar kafiri Alqur'ani ya hana. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Ko kyankyaso yake bautawa, kar ka ce kyankyasan banza, ka jawo rigima. Amma ka iya ce da shi shi din me? Shi din banza, amma ba kyankyasan banza ba. Ba wai kyankyasan ne bai dace a zaga ba, amma yanzu tunda ana bashi wata sura ta daban ta girmamawa, to zagin sa sai ya jawo rigima. An fahimta? Wannan shine abin da ake kira da sabbul muqaddasat. Musulunci bai yarda da sabbul muqaddasat ba. Duk wani abu da mutane suke mutuntawa, kar ka zagan musu shi, saboda kar me? Kar su su zagi Allah. Dan abin da zuciyarsu za ta nuna musu, abin da shedan zai raya musu, tunda ya zaga muku kololuwar abin da kuka fi so, kuka fi girmamawa, to shi ma ku zaɓi me yafi so, me yafi girmamawa. To shi mumini me yafi so, me yafi girmamawa? Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Shi mumini Allah ya fi so sama da komai. To shi jahilin wancan ba magujan kyankyaso ya fi so sama da komai. In ka zagi kyankyaso, to shi kuma sai ya ce bari ya rama akan Allah ka, wal iyazu billah. To ku gane, Umar bai saba wa Allah ba a nan, bai yi abin da shari'a ta hana ba a nan, domin shari'a ba ta hana a zagi ɗaiɗaikun Qurayshawa ba in sun yi ba daidai ba. Kuma zagi kamar yadda muka fayyace da ma'anarsa a baya, abin da shari'a ta hana shine zagin me? Gumakansu ko ababen bautarsu, saboda wannan zai hana ba za su fahimci da'awar ba. An gane ko?